Alhamdulillah jama'a, kawai sai muka tashi da labarin cewa za a yebo 'yan ta'addan Venezuela waɗanda suke tsare a prison ɗin American a zuwa ajiye su a cikin fursunoninmu na Najeriya. Kuma abin kawai sai ya zama cece kuce, har da fito da muryar shugaban yaɗa labarai da dai sauran mutanen Najeriya. Wasu ma suna cewa ba mu yadda ba, wai muna fama da tashin hankali, muna fama da kaza kaza. Ha, ina tunanin duk masu faɗan wannan magana ba su san wace ce American ba, ko ba su san ya American take a Najeriya ba, ba su san meye matsayin American a Najeriya ba, kawai ji suke yi. To wallahi dai kawai an fito da wannan abin ne, akwai inda ake so a dosa ko kuma akwai abin da ake so a yi. Amma zahirin gaskiya ba wai maganan dan mutum 300 da suka kira za su kawo su arewa ba a Najeriya ba ne, wai ba shine tashin hankalin ba. Amma dai akwai dai wata ɓoyayyen al'amari, shi yasa aka fito muku da wannan abin. Amma ni na tabbatar da cewa na American idan tana so ta kawo 'yan prison ɗinta, wallahi azim tana so ta kawo 'yan prison ɗinta, za ta iya kawo ma ba ma 300 ba, kai in sun kai 5,000 ko 10,000 za ta iya kawo su ba tare da kowa ya sani ba. Kai za a iya kawo su ma a American ɗin a matsayin 'yan gudun, a matsayin 'yan prison suke, amma a Najeriya a matsayin masu 'yanci suke. A haɗa su da gwamnatin Najeriya, in soja za a ɗauke su, in police za a ɗauke su, a haɗa su a garwaya su su ci gaba da mu'amalar su da 'yancinsu da hukuncinsu da kimarsu, wanda kai wasa kai ɗan ƙasar ma sai su hukunta ka. Wallahi na American tana da 'yancin da za ta yi wannan a Najeriya, ba wai sai ta nemi alfarman Najeriya ba. Ƙarya ne wannan, ƙarya ne wannan wallahi. Akwai dai wata manufa da ake so a yi, a ɗauke hankalin mutane, a fito da wani abun, amma ba wai akan 'yan prison ba. Wai ku jama'a, wai kun san irin ɗaruruwan dubunnan sojojin NATO da aka kashe a America, a Rasha kuwa? Kun san iya waɗanda aka yi kidnapping ɗinsu? Kun san iya dubu ɗaruruwan mutane da aka yi asara, wanda ƙasar American da sojojin Turawa nan suka dinga haɗawa suna ba ƙasar mamaya, suna shiga da kakin su shiga Gaza, wanda aka kashe? Kun san dubunnan sojojin da aka kashe? Kun sani? Kun san irin yadda suke buƙatar mutane a yanzu a Siriya? Kun san yanzu nema suke su cika Siriya domin su tunkari sauran maƙotan da suke tsakanin cewa za su yaƙa su ɗan musu gate, sannan kuma su zo su farwa Iran? Kun sani? Kun san irin safaran 'yan ta'addan da 'yan prison ɗin da ake yi, ana zuwa ana jibgewa, ana jibge su a Siriya? Kun sani? Ba ku san irin yadda American take buƙatan sojoji ba a yanzu saboda abin da yake gabanta. To wallahi ko iya 'yan prison ɗinta kaɗai, iya 'yan prison ɗin da ake so a kawo su Najeriya kaɗai, wallahi azim kai iya ma jama'a, kai ba ma wai 'yan kai na American fa yanzu sai dai ta buƙaci wasu mutanen daga wasu ƙasashen, ba dai ita ta rabu da su ba. Duk wani maganan za a kori bakin haure, za a kori kowa, wallahi duk ƙarya ne. A da suna da wannan shirin, amma a yanzu da ta canza zani, wallahi buƙatan nas suke, buƙatan mutane suke yi. Amma an zo an ruɗar da ku. To nan gaba ma bari in gaya muku, ba ana magana cewa 'yan ta'adda za a ɗauko a kawo su wani gurin ba, to naku na cikin gida Najeriya ma sai kun neme su kun rasa. Kuma ba kashe su aka yi ba, sai dai kawai a canja musu mazauni, a kai su inda ake so a yi aiki da su, amma ba dai a ɗauko wasu ba. Ya kamata ku gane su waye Turai, ku gane su waye suke leading ɗin shugabannin Afirka, ku gane su waye ne shugabannin Europe ko kuma shugabannin Turai akan shugabannin Amerika. Ya kamata ku gane wannan. Amma duk wannan maganganun da kuke ji ana yi, wallahi duk ƙarya ne, duk ƙarya ne. Duka dai akwai inda ake so a dosa, akwai inda ake so a je, akwai inda ake so a je. Ai ga su Siriya nan, ga su Libya nan, ga sauran garuruwa nan. Kwanaki ba Libya aka ce an kai su ba, har suna fitowa suna yawo. Yanzu ku je ku duba Libya, za ku gan su? Babu su, duk an tsallakar da su, an shiga da su, an shiga da su Siriya. Ya kamata ku san irin magana da za ku dinga faɗa. Amma Najeriya, American da kuke ganin ta a dai Najeriya ta fi ƙarfin ta ce za ta ba da mutum 300 a ce ƙarya ne. Ta fi ƙarfi, wallahi ta fi ƙarfin wannan. Wallahi sai dai ta ɗauki 'yan ta'addan kuma ta kai wani gurin yaƙi, ko kuma ita ta ɗauka da kanta. Kar ku manta fa, ya aka yi da 'yan Mali, ya aka yi da 'yan Burkina, ya aka yi da majoratin 'yan tawayen Nijar, ya aka yi da su? Zunzurutun fa an toshe musu hanya, kisan gilla ake musu. Aka rasa inda za a zo a zaunar da su, su wa'annan Lakurawan. Najeriya, arewacin Najeriya aka zo aka ajiye su, kuma har yanzu suna nan.
Sai dai idan an ga dama an ɗauke su yanzu an kai su Siriya, saboda akwai aikin da suke so je su yi a can. Ya aka yi da 'yan Boko Haram? Wani sojoji ne ba a kawo musu ba har yanzu suna nan? Asali ma a kama sojoji nawa aka kama a cikin su? 'Yan ƙasa nawa aka kama a cikin su? 'Yan ƙasa nawa muka gani da idonmu? Sai akan wani mutum 300 za a je a ɗauko, wanda a yau in American ta ga dama za ta wanke su, ta maida su sojojinta, ta haɗa su da sojojinta na NATO, kuma su je su yaƙi, a sallame su kuma. Har a dinga cewa an rasa yadda za a yi da su, wai sun gama kashe mutane, sun gama waye da waye. Su waye? Mutum nawa suka kashe duka? Wani ta'addanci suka sani? Su zo su ga inda suke ta'addanci. Duk yanda kuke ji ana wani magana criminal ne, waye da waye da waye, wallahi idan suka zo Najeriya akwai iyayen gidansu, ba su ma san yadda ake kisan ba. To kai dai wannan wata farfaganda ce aka shigo da ita, ake so a ɗauke wa mutane hankali akan wani abin da ake so a yi daban, amma dai ba akan wannan wai wa'annan fursunonin da ake cewa za a kawo ba. Kuma wai har America, ƙasar da shugabannin Najeriya suka ɗauke ta allolinsu, suka ɗauke su allolinsu, wanda duk wani abu su suke tsara mata. Duk wani abu in ga an fito an ce wallahi tallahi kaza kaza kaza, ƙarya ne, wanda shugaban ƙasa sai wanda suka dama su ɗaura. In ma ka hau ɗin sai ka je ka yi musu biyayya, in kuma kauce musu hanya sai su wular da kai, kuma sai abin da suke so a yi za a yi. Amma a zo a wofantar da hankalin 'yan arewa, a zo a dinga cewa za a ɗauko wasu, wai wasu ba ma wai wasu mutanen daga wani garin ba, 'yan prison a ɗaure suke, kuma za a zo a sa su a prison a ajiye su, wai shine har gwamnatin Najeriya ta ce bata yadda ba. Ku dai sake lalai da Allah, wannan abin ƙarya ne, akwai dai manufa.
Jama'a, duk wata jita-jita ta ƙare. Yau ɗin nan ranar Juma'a ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta yi magana ta bakin rundunar sojanta. Jamhuriyar Musulunci dai ta tabbatar ma da duniya cewa tana da ƙarfi da sojoji da kayan yaƙin da za ta iya farmakar Amerika da ƙasar Isra'ila na tsawon shekara 2 ba tare da ta huta ba. Wato wannan yaƙin da aka yi na tsawon kwana 12 wanda ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta ci gaba da kai harin ɗauki ba daɗi a ƙasar Yahudawa da kuma wasu base sojojin Amerika. To Jamhuriyar Musulunci yau ta bayyana ma duniya cewa tana iya kai irin waɗannan har-haren har shekara 2 bata tsaya ba, kuma ba tare da kayan aikinta da missiles ɗinta da sojojinta da kuɗinta sun ƙare ba. Wannan ya alamta wani abu ne wanda domin ta fargar da su Yahudawa da Amerika ko da suna da wani shiri, wanda kuma yanzu za ku ji cewa ga yanan za mu buɗe muku bayanin ƙasashen yanzu suka yi align da ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Biyo bayan wannan maganar da ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta hitar, Yaya Kim Jong Un na ƙasar North Korea ya tabbatar da cewa fa da zarar ƙasar Yahudawa ta saba alƙawarin tsakaita wutar da aka ɗauka da ita da Amerika, to wallahi ƙasar North Korea za ta fara farmaka su, za ta kai musu hari. Gashi nan dai kuna gani Yaya Kim Jong Un bayanin shi kenan, kuma kun san shi idan yayi magana ba sabawa. Ita ma ƙasar Qatar ta tabbatar mana duniya cewa ba fa da son ranta aka yi amfani da ƙasar ta sararin samaniya ta kuma aka kai ma ƙasar Jamhuriyar Musulunci hari ba. Inda shugaban ƙasar ya tabbatar da cewa su fa yanzu da zarar ƙasar Yahudawa ta saba wannan alƙawarin tsakaita wuta, ba su tare da ita, suna tare da Jamhuriyar Musulunci, kuma a shirye suke da su ba Jamhuriyar Musulunci ko wace irin gudunmawa. Waɗannan abubuwan kaɗai sun isa su alamta ma cewa fa yanzu ƙasashen Gabas ta Tsakiya sun dawo rakiyar ƙasar Yahudawa da kuma ƙasar Amerika, saboda sun tabbatar da cewa interest ɗinsu kawai suke karewa, kuma in bayan interest ɗinsu ba wanda za su iya ba wata kariya ko wata. Kun dai ga yanda suka sa ƙasar Ukraine ta shiga yaƙi kuma suka kasa taimakonta. To yanzu wannan abun ya tabbatar musu da cewa su fa ba za su shiga yaƙi da ƙasar Jamhuriyar Musulunci ba domin ta zo da ƙarshe ta ba su da aiki su ci gaba da kashe junansu. Ni ne naku John Tech mai kawo muku rahoto da Gabas ta Tsakiya. Nagode. Jama'a, ba faɗa da malam badare. Wato ba wai shugaban ƙasar China Xi Jinping ba, hatta ni sai kun ba tukuici kuma fatan alkhairi. Wato ɗazu shugaban ƙasar China ya sa an hito da wasu nukiliyoyi guda biyu masu sunan DF-5B. Wa'annan nukiliyoyin guda biyu kawai ya hito da su ne don a ɗan wanke ma duniya idonta, a ɗan buɗe ma ƙasar America idonta, wanda ya ce wannan nukiliyar ta yi ƙarhin nukiliyar da wato ƙasar America ta halba ma ƙasar Hiroshima da Nagasaki so 200. 200 times ɗin wannan bomb ɗin da America ta halba ma Hiroshima da Nagasaki ta tarwatsa ta gaba ɗaya. To wannan bomb ɗin ya kai ta so 200. Sannan tamma da duniya cewa wannan bomb ɗin zai iya kaiwa New York cikin minti 30 idan aka harba shi daga Beijing, wato babban birnin ƙasar China. To cikin tanadin da ƙasar China take da shi na kayan bala'i da azaba, wannan ba komi ba ne. Kaɗan kenan, ta ɗan buɗe ma ƙasar America idon ta ne. Sannan ta ƙara yin wani aika wani gargaɗi, ta ce idan America ta haɗa kai da maƙiyarta, wato in aka ce maƙiyar ƙasar China wato ƙasar India, ko da da misƙala zaratan suka yi wata haɗaka don a cutar da ƙasar China, shugaban ƙasar China ya tabbatar da cewa dukansu da America da ita ƙasar ta India zai shafe su daga doron ƙasa. Wannan gargaɗi ne.
Saboda haka na san za ku ba dukunci, za ku ji wannan labarin. Ku ci gaba da sharing wa'innan post ɗin, kuma ku yi following, ku yi liking domin al'umma su gani suna karuwa. Mu za mu riƙa muku update lokaci bayan lokaci akan kowane lokaci idan har mun samu wani sabon masaniya. Ni ne naku John Tech mai kawo muku rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya. Nagode.
To, rahoto da ɗumi-ɗuminsa, a nan kuma Iran ta furta wasu zafafan kalamai ga ƙasar Amerika ga kuma ƙasar 'yan mamaya 'yan share guri zauna Isra'ila kenan. A yau ne ƙasar Iran ta furta wasu kalamai masu zafi ga ƙasar Amerika zuwa Iran, inda ta faɗa ta ce nan da shekara 2 ba za ta gaza ba wajen yaƙi da ƙasar Isra'ila ba da kuma ƙasar Amerika ba in ta dingi yaƙi da su, makamansu ba za su ƙare ba, sannan kuma kuɗaɗen da suke da shi ba zai ƙare ba ko kuma ilo daga ciki ba, in ji ƙasar Iran ta bakin yawun rundunar ƙasar Iran. Iran ɗin kuma ba ta tsaya a nan ba, inda ta ƙara cewar fa tana da makamai wanda za su hari ƙasar Amerika, duk nahiyar ƙasar Amerika tana da makaman da za su hara tun daga ƙasar Iran kuma su kai cikin Amerika, kuma wanda shekara 2 ba za ta gaza wannan makaman da za su dinga harar ƙasar Amerika ba. Muddin Iran ta ce suka mai da hannun agogo baya, to haƙiƙa tsakanin Amerika da ƙasar 'yan mamaya 'yan share guri zauna Isra'ila, to ba wanda za ta saurara, za ta ba su mamaki ƙwarai da gaske. Wannan fa rahoton fa duka fa ya fito daga kafafen watsa labaran rundunar ƙasar Iran. A nan shi ma Kim Jong-un ya fito ya furta kalamai masu zafi ga ƙasar 'yan mamaya da kuma musamman ƙasar Amerika, inda ya ce muddin suka karya wannan yarjejeniya, to fa babu la a cikin maganarsa, ƙwarai da gaske zai shiga cikin yaƙin nan face-face ya mara Iran baya. Sai Qatar wacce ta fito ta ce ba da san ranta ba, ita ma aka haɗa kai da ita ba, aka kai wa ƙasar Iran hari ba, in ji Qatar. Inda Qatar ɗin take cewa a yanzu suka karya yarjejeniyar nan, to haƙiƙa fa za ta dawo marawa ƙasar Iran baya. Abin da Qatar ɗin ta faɗa kenan. To al'umma, kun ji rahoton da muka lalubo muku na yau Juma'an nan da ɗumi-ɗuminsa. Me za ku ce a nan al'umma? Allah ka saita mana al'amura saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.